Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin na Ku Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari. Shirin da ya saba shiga sarƙaƙiyar lungu da saƙo na faɗin duniyar nan ta sarki buwayi gagara misali, domin zaƙulo muku rahotanni iri daban-daban.
Idan yana yin kuka in ci kamar mai shafawa. Na ƙyale duka masu harara dan ni akan kina zama kurma.
A nan yadda aka kunna sautin wata waƙa kenan a cikin wata kotu ana tsaka da shari'a da zummar fayyace gaskiyar lamari, shin sautin waƙar na waye, na mawaƙin ne ko kuma na wata kafar yaɗa labarai ne? Domin jin yadda ta kasance, sai ku biyo mu a cikin shirin. Al'umma mazauna Kurna Tudun Fulani sun koka da yadda suka rasa hasken wutar lantarki har tsawon shekara 1.5. Shin ko ya abin yake?
To amma dai akalla an shekara wajen 1.5 har yanzu ba mu da wuta. Ita transformer din ma a san ma me ma matsayin ta ma a taƙaice ma guda ɗaya.
A haka muke zaune, amma mutane ma sun fara ƙura ma sun ma saba yanzu.
Wani ma'aikacin gwamnati da yake jiran ganin albashinsa ya gani, amma fa ya haura tunanin yadda yake nufi.
27 ga wata na ji bankin First Bank na mayar da wannan kuɗi naira 4,712,861.55.
Waɗannan rahotannin da ma rahoton tukwicin mai sauraro, kai har ma da rahoton nan na suna ko laƙabi da ƙarin wasu rahotannin duk a cikin angarar shirin namu na yau. Sunana Salisu Usainu Usman, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya, mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma, mai gida, fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya, mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
Gaskiya Adam, kana bani mamaki, tsaya dai in tambaye ka. Wai shin a ina kake siyan waɗannan yadiddika da kake ɗinkawa wanki ɗaya duk su koɗe?
A kasuwa mana.
Baka da labarin katafaren shaguna mai suna Atagi General Enterprises waɗanda suka tanadar mana da yadiddika na gani na kece raini, Kashmir, Arishia da Star Rush, Long Life.
Promax, Touch Creation, SA, MNI, Premium Domino, hadda Mazaj, High Class, Crown Royal, Verona, Uvana, Seven Star da kuma Super Luxury.
Suna da yadiddikan kufta babba ɗan aba da kuma yadi ɗan ƙasar Indiya. Nesa ta yi maganin kusa. Ga katafaren kamfani mai suna Atagi General Enterprises da ke kan titin IBB yana kallon gidan Zita da gini mai lamba 62 da 64 gidan Nagoda.
Sai kuma gidan Isa Kafinta namba 3 da namba 4 UBA Bank Plaza da Gandujiya daura da Emba Head da kuma filin parking namba GF21, sai kuma gidan Gamba Dan Pass layin Jallaba gini mai namba 1 da kan titin Taududu daura da City Ice, sai kuma daura da Malo Mai Nama da kuma Goron Dutse a Atagi Plaza.
Da sabon titin Mandawari ɗan Tago yana kallon gidan kankara. Haka kuma kamfanin Atagi General Enterprises na nan a gidan SKY da ke kan titin zuwa gidan zu.
Bari mu garzaya zuwa rukunin shagunan Atagi Enterprises.
Don neman ƙarin bayani 08093932251 da 08031818080.
Kai tsaye ku zo mu kwance bakin angarar shirin namu na yau da yadda wani magidanci ya shigo da kira ga gwamnati da sauran mahukunta kan yadda za su kawo ƙarshen ƙwacen waya da kuma sauran ta'addanci Da wasu daga cikin matasa suka runguma a matsayin sana'a. Ga dai wannan magidanci a ganawar da muka yi da shi.
A wannan taron maulidin da aka yi an ƙwace mun waya. Ina ji ina gani, ina tafiya mutum ya zo ya wabce mun waya. Ina ji ina gani, ina cewa ba ni wayata, na ci kukuye shi zan karɓi wayata. Ya zaro abu ya caka. Da ya caka mun, ina ƙoƙarin na karɓi wayata, abin ya ƙi yiwuwa. Ina cewa ga wayata ya ƙwace mun, ihu ɓarawo, ihu ɓarawo, abin ya ƙi yiwuwa. Nai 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 jama'a su taimaka, abin bai yiwu ba. Na nemo jami'an tsaro, na nemo 'yan sanda, na ce ga mutum can ya ƙwace mun waya. Lokacin da deputy gwamna ya shigo wannan stadium din, na kira jami'an tsaro har ma da bindigar su, ina cewa malam ka je ga ɓarawo can, ina kallon sa ya tafi mun da waya. Ka ce mun to ka je za mu je. Na ce kuna kallo zai wuce mun da waya, ku ce mun wai in je zai je yaushe? Na ce to billahi lazi ni dai wannan abun bala'in ban taba ganin irinsa ba. Ya kamata fi sabilillahi gwamnati ta ɗau mataki akan wannan. In ba a ɗau matakin hukunta mutane ba, wannan bala'in sai ya gagar mutane yawo.
To fatanmu Allah ya huwallazi ka shiryi mata da matasanmu domin samun managarciyar al'umma a nan duniya da gobe alkiyama. To daga batun wannan magidanci kuwa sai kuma hukumar Hizba, inda hukumar ta ja hankalin 'yan kasuwar kantin kwari dangane da wata atamfa da aka samu ɗauke da zanen sunan Allah a jikinta. To ko ya abin ya kasance? Ga mataimakin kwamandan Hizba, wato Mujahideen Aminuddin.
Wata atamfa ce wacce aka mana daga Osi Bandarawo, wanda alhamdulillah mun duba ta, an ce akwai sunan Allah a ciki ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun duba dai da larabcin ne babu, amma akwai rubutu da suka yi kama larabci ko na Urdun. Anan ne nake so na ja hankali, babban jan hankali, tun daga azumi ya zo ga sallah ta kusa, yan kasuwan mu idan za su yi oda da ƙasar waje, lallai su tabbatar sun yi oda, ba su yi oda wani abu mai kama da larabci ba. So da irin kawo irin wannan abu da ya kama da larabci, saboda wanda bai gane ba, baya jin larabci, yana ganin wani abu da ya kama da rubutu na larabci zai ce mace ta sa sunan Allah. In irin wannan mace ta sa wace ba musulma ba, sai ga ya ɗauko tashin hankali. Shi yasa muke so su canja odar su. Duk wata oda da ta yi kama da rubutun larabci ko rubutun Urdun wanda za a gan shi ya yi kama da sharqiyya, da Allah idan an je oda kada a yi odar ta. So da shi zaman lafiya ya fi zama dan sarki. A je a yi odar nan lafiya, ba wanda ake mai bakin ciki da abin da zai samu. Amma idan za ka yi, lallai kai a hankali. Duk wani zane mai kyau wanda ya halatta ya kawo, amma zane wanda ya taba shari'a ko zane wanda zai taba sunan Allah ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan haramun ne a danka mana shi.
To ai dama ka kula da kanka ya fi wani ya kula da kai. Su kuwa al'umma mazauna unguwar Kurna Tudun Fulani roƙo suke ga gwamnati da sauran mahukunta da su taimaka su samar musu da hasken wutar lantarki da suka ce tsawon shekara 1.5 kenan suna fama ba su da ita. Ko ma dai ya abin yake, ga Shamsu Muhammad Kwandila.
Korafinmu shine daman transformer ɗin mu ce kwana biyu ta samu matsala, akalla mun kai kusan shekara 1.5 ba mu da wuta. Kuma duk lokacin da aka haɗa kuɗi aka yi gyara, in aka ɗan samu wuta kamar na irin sati 2 haka, sai transformer ɗin sai ta ƙara yin bindiga. To a yanzu ma ta ƙara yin bindigan da kuma an ma kasa ma haɗa ma kuɗin ma ballantana a gyara ta. Mun kai shekara 1.5 ba mu da wuta.
To amma me ya faru haka? Babu mutane ne a unguwar kuwa?
Akwai mutane da yawa a unguwa. In aka yi taro za a faɗi matsalar transformer ɗin da kuma abubuwan da ya kamata a kashe mata. To amma dai akalla an shekara wajen 1.5 har yanzu ba mu da wuta. Ita transformer ɗin ma a san ma me ma matsayin ta ma a taƙaice ma guda ɗaya.
A haka muke zaune, amma mutane ma sun fara ƙura ma sun ma saba yanzu.
To yanzu ina mahukuntan ku, kun taɓa kai musu ƙorafi akan transformer taku ta lalace?
Ƙorafi sosai mako ana kaiwa. Sun dai ƙi soyoyin mutane ne dai kawai dai. Mu dai muna fatan dai a zo a gyara mana kawai. Mun gaji da zama a cikin duhu, ko sabuwa ko ma dai wacce ce dai, mu dai muna roƙo dai a zo a gyara mana.
Sunanka?
Sunana Yusuf. A gaskiya ana ƙoƙarin gyara ta su dan mun gaji ma da gyaran ta wallahi tallahi, ayin gyara ayin gyara, amma wallahi abin ya ci ta dan aka gyara ma ƙara lalacewa take. Ko ba gaskiya wannan ya mata ne gaskiya dai wallahi. Muna so gaskiya gwamnati ta taimaka a samu ko sabuwa ce a dan kama ne ta saboda mu dan samu mu dan kwana a cikin haske da kwanciyar hankali.
To ai dama komai duhu hannu ya san baki, da fatan mahukunta za ku kai musu ɗauki. Yanzu kuma sai rahoton nan na suna ko laƙabi. Sanin kan kowa ne cewa kowane ɗan adam da aka haife shi sai da aka raɗa masa suna mai kyau da tushe da asali. Sai dai kuma kowane tudu wani gangare ake hawa ake laƙaba wa mutum wani suna na laƙabi. To koma dai ya abin yake, ga yadda muka gana da wasu daga cikin al'ummar gari.
Suna ko laƙabi?
Suna.
Me sunan naka?
Suna Shafi'u.
Laƙabin kuma fa?
Laƙabin da yawa, amma akwai wanda so a cikin laƙabin, kamar a ce Jankana. Shi Jankana, abin da sa nake son Jankana, shi lokacin da duniya na kwance da fari ne salni, wannan farin sai sa ake ce mun Jankana, tsawa fari na. Amma yanzu kaga wani ba gaya mutum aka yi ma ba zai iya gane me Jankanan ba.
Yanzu ga ka kuma baki kirin.
Wallahi tallahi aka ya za a yi nema ne ya samu kuma baƙaƙe, amma dai ni na laƙabin na dai son Jankana da laƙabin da yawa. Jankana ya ɗan fi mu akan sauran laƙaban sunayen.
Suna ko laƙabi?
A suna dai, suna na Lawan Ahmad.
Me laƙabin naka kenan?
Guruza.
Shi ne laƙabin?
Shi ne laƙabin.
Ya aka ka samu sunan Guruza?
A suna ne wannan mai ɗimbin tarihi gaskiya, tunda suna ne tun lokacin da muna yara muna zuwa filin bal shine aka samu wannan suna. Saboda idan ana bal ɗin ne bana bari a wuce ni, duk wanda ya zo zan tare shi, ka san dai irin Yauwa, kana da ƙuruciya, jikinka baka san ma ina ne yake ma ciwo ba.
Ka ruguzo mutum.
To wannan shine ainihin inda ya samu laƙabin. To kuma gashi har aka girma da sunan.
Yanzu da ake kiranka?
Da Guruzan ake kira na har gobe, amma na fi so a ce min Lawan. Ka san shi lakani idan baka sa shi ba sai ka zo kana ta lawan lawan ɗin ma sai a rasa wanne. Amma da ka ce Guruza, ko daga Madina ka zo, to ni kaɗai ne.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan Tebura Mall, filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari, daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited. Mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin muryoyin da kuke turowa tare da Aminu Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da saƙon.
To amma matsalar da suke ciki ga rashin wuta, ga rashin ruwa. Ka gani kuma ta hanya ita kanta wannan tsaunin da za ka hau kai wannan hawan tsofi ba sa iya hawa. Yawa duk tsoho da ta yi wannan hawan kuwa to ranar da ciwon kafa za ta kwana. Kuma shi kansa garin da mazaudin su ba su ma da falafalin wutar kwata kwata. Da Allah ya sa kun karasa da kun sha kallo. Sako daga Abdullahi mai gyara rediyo da Mazau.
Allah ya shirye ku masu bin wanwai, abin haushin ma ku biyo wanwai kuma kuna yin gudu ku cuci mutum ku ƙara gaba. Waɗanda suka ji rauni kuma Allah ya ba ku lafiya. Daga Suleiman Dorayi.
Mahukunta a duba koken al'ummar garin Gadar Tamburawa domin rai ya wuce nan. Sako daga Abdul Jalal Mugun Bafare da ke Dakata na Maliya.
Wannan baiwar Allah mai tara kuɗin adashi domin ta baiwa mai gidanta ya ƙaro mata abokiyar zama. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, Allah ya yassare wa mai gidanki katafaren gida da zai saya ya saka da ke ya ƙara miki, musamman ku zama kuku huɗu a gidansa. Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi da jin wannan ƙuduri naki na alkhairi. Nagode, Alkasim Ishaq da ku daga nan unguwar Taron Babban Layi.
Yan uwa masu ba da taimako, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Sako daga Abubakar MK Sheka a lafiya.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To an gaishe ka Aminu Ahmad Lash.
Farin ciki da ƙaunar juna shi ne ya sa kake kalbina.
A nan kuma yadda aka kunna wata waƙa kenan a cikin wata babbar kotun ƙasar nan da ke da matsuguni a nan Court Road.
Kan tantance tsakanin tsaba da tsakuwa dangane da mawaƙin nan mai suna Abdul Kamal da ya shigar da kafar yada labarai ta BBC ƙara kan zargin da ya musu cewa sun ɗauki sautin waƙarsa mai suna Maryamu sun yi amfani da ita a wani shiri nasu mai suna Daga Bakin Mai Ita. A ci gaba da zaman kotun, an fara karɓar shaidun mai ƙara, inda shi mawaƙi Abdul Kamal ya tsaya a gaban kotu domin gabatar da yadda ya bi ya samar da waƙar tasa, wadda yake ikirarin cewa kafar yada labarai ta BBC ta ɗauki waƙar tasa ta masa amfani da shi a wannan shiri nata. Bayan kammala karɓar bayanan Abdul Kamal ne, kotun ta tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Daga bisani, bayan an dawo zaman kotun, lauyan mai ƙara ya gabatar da shaidarsu na biyu, sai dai kuma kotu ba za su karɓi wannan shaida na biyu ba, sakamakon rashin shigar da shi da ba a yi ba tun a farko a cikin waɗanda za su ba da shaidar ba. Sai dai suna da damar da a gaba za su roƙi kotu domin shigo da shi ya ba da shaidar. Tuni dai mai shari'a ya tsagaita da sauraron wannan shari'a zuwa ranar 17 ga watan 2 na shekarar 2025. Bayan fitowa daga kotun ne muka ji ta bakin lauyan mai ƙara, wato barista Bashir Ibrahim Umar, inda ya mana ƙarin haske dangane da zaman kotun yadda ya kasance.
To, shari'a ce da ake da tsakanin Abdul Kamal da BBC akan yana korafi akan cewa sun ɗauki sautin waƙarsa na waƙarsa Maryama sun yi amfani da ita a cikin shirye-shiryensu ko wasu daga cikin shirye-shiryensu da suke na Daga Bakin Mai Ita. To, abinda zaman kotu ya kasance, mun gabatar da shaida guda ɗaya wanda shaida ce ta shi wanda yake da korafi, kuma an shigar da takardu da kuma ita kofin waƙar da makamantansu, duk an shigar da su a gaban kotu, kuma kotu ta karɓa ta sa su a matsayin shaida. Yanzu akwai mun zo gabatar da shaida na biyu, to alkali kuma ya ce ya kamata sai mun nemi izinin kotu mu gabatar da ita wannan shaida ta biyu, tunda mun kawo shi ne a matsayin shaida wanda zai yi kariya da korafin da suka yi na martani. Su ma suna da awar cewa nasu ne wannan soundtrack din, suna da awar cewa shi Abdul Kamal shine ya je shi ma ya ɗauka a bayan suna gabatar da programs ɗinsu na Daga Bakin Mai Ita kuma ya waƙa da shi. To, wannan shine korafin su suma. To, shine muka kirawo shaida na wanda mu kuma ainihin ya buga mana a wannan sautin na yin waƙar. To kuma alƙali ya ce da yiwuwar sai mun je mun nemi dama ta kotu ta tukun za mu gabatar da wannan shaidan. Shine aka ɗaga sai 17 ga wata biyu na wannan shekarar da muke ciki.
Lauyan kafar yada labarai ta BBC amma fa ya ce ba zai ce komai ba, sakamakon har yanzu ba a ba shi damar ya tofa koda uffan ba. To komai dai nisan gona akwai kunyar ƙarshe. To a nan kuma wani ma'aikacin gwamnati ne wanda ya zira wa wayarsa ido domin ganin yadda albashinsa zai dira a cikin asusun ajiyarsa, amma kuma sai gashi ya yi nasara, asusun ajiyar nasa ya karɓi naira miliyan 5 wanda gwamnati ta yi kuskure wajen tura masa a matsayin albashin nasa. Shi dai wannan ma'aikaci, wato mataimakin shugaban hukumar kwasa shara ta jihar Kano, wato REMASAB, shi ne ya samu wannan albashi. Sai dai kuma bai yi wata wata ba, ya ɗebi iya abin da ake bashi, ya mayarwa da gwamnatin jihar Kano ragowar kuɗaɗen nata har naira miliyan 4 da wasu abubuwa. Ga dai yadda Tukur S Tukur ya gana da shi.
Sunana Lamin Muktar Hassan, a mataimakin shugaban hukumar kwashe shara da tsabtace muhalli ta jihar Kano. Abin da ya faru shine an samu ɗan tsaiko, albashin bai fara shiga ba. Daga baya dai Allah ya sa aka daidaita, aka fara biya na a watan Oktoba. Wani aka biya ni a arrears a watan Nuwamba.
To nawa aka turo maka ƙarin abin da ba naka ba?
A 4,712,861.55.
Me ya ji hankalinka na mayar da waɗannan kuɗaɗe asusun gwamnatin jihar Kano?
Abin da ya ji hankali na shine na san an biya ni a arrears nawa a baya. To wannan kuɗi naira 4,712,861.55 na san ba albashi na ba ne. Kuma ya zo min ne a matsayin albashi na watan Januwari. To haka yasa ni na bazama na samu shi kwamishina na kuɗi, na masa bayani cewa ga fa abin da ya faru. 27 ga wata na ji bankin First Bank na mayar da wannan kuɗi naira 4,712,861.55.
To ai dama shi jini baya maganin ƙishirwa, kuma kowa ya ci halak ɗinsa zai zauna lafiya. To wannan kenan, yanzu kuma sai rahoton nan na tukwicin mai sauraro.
Shin kowane abu ne idan ka tuna yake baka dariya ko haushi ko mamaki ko kunya ta lulluɓe ka, ko da abin ba a kanka ya taɓa faruwa ba? Ga Shamsu Muhammad Kwandila a ganawarsa da wasu daga cikin al'ummar gari.
Wani abu wanda na kasa a neman aure jiyo da na tuna abun sai kyalkyale dariya.
To kamar ya ka kasa shi a neman aure?
Eh, na Kano ana na aure yarinyar, shi kuma ya rasa.
To farko shi kai ka fara santa ko shi ya fara santa?
A ni na fara santa, shi kuma ya shishige karambani ya shiga, shine na kasa shi neman dukan ƙato.
To ita din cewa ta ce ta fi son ka kenan koya?
Ni ta fi so kawai.
To duk lokacin da ka tuno abin?
Yana bani dariya, ko bakin ciki na ce na dariya, na tuna abin sai in dariya.
To kuna haɗuwa da shi yanzu?
A muna haɗuwa da shi mana, sai in kyalkyale dariya kawai na wuce.
To ya san abin da kake nufi?
A ya sani mana.
Gaskiya ni abun da yake sani nake yin dariya a kowane lokaci babu kamar wani abokin takarata ɓangaren soyayya kenan. Shine idan na tuna a kowane lokaci nake yin dariya, wani lokaci sai in ga na tausaya masa.
Me ya faru?
Abun da ya faru ba wani abu ba ne ya faru a lokacin nan, ya zo gurinta muna, ya zo ya tarar da mu a zaune da ita muna zance, shi ma sai gashi Allah ya kawo sa. Damun da yake ba sanyi take sosai ba, idan dai har muna tare da ita in ya zo damun ya riga ya san ɓacin rai ne zai kuma da shi, a ƙarshe ma sai ya yi kuka. Yanzu kaga shi dai bai aure ta ba, ni ma ban aure ta ba, amma har yau har gobe idan na tuna da abun ko kuma na gani sai na ji na tuntsire da dariya, shi ma kuma ya riga ya san dalilin dariyar da nake mai. Sannan kuma akwai wani abu da in na tuno sa sai na sha dariya kuma na tausaya kaina, saboda ni dai Allah ya da son hawa jaki, ma'ana ɗanin jaki. Sai ga wani bawan Allah Bagulatin ya shigo garin mu sayayya shago, sai ya sauka da kan jakin nan, ni kuma sai na je na hau kan jakin nan. A rashin sani ni ban sani ban aka zungure shi da kafa yana tsalle, wallahi jakin nan ina zungure shi da yayi wani tsalle da ni ya kado ni da ƙasa. To ni da kaina na yi kuka tabbas, amma kuma daga baya na zo ina yi wa kaina dariya, ina mamakin wannan abun sosai wallahi. In dai na tuna wannan abun to dole ne sai na yi dariya sosai ma ku na dara.
Yanzu kuma ga matar nan da ta amfana da tallafin ₦5,000 wacce aka sayo magani, wacce wata baiwar Allah ta turo ta hannun Tukur S Tukur.
Ni ce Hajara Musa mai ciwon sanyi, wata baiwa Allah da ta turo kuɗin magani a 5,000 a hannun Tukur S Tukur. Na gode, Allah saka da alheri. Allah ya sa ciman gidan aljanna ce.
To da fatan Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin sun amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu ɗaure bakin angarar shirin namu na yau. A madadin wanda ya ɗaukar mana shirin akan na'ura Bashir Ali Ali, sai ‘yan uwa abokan aiki Tukur S Tukur, Abubakar Ɗahir ya kasai, Shamsu Muhammad Kwandila, Kabiru Abubakar Sheshe, Abubakar Sabi'i Karkasara. Rabi Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Salisu Usainu Usman da na shirya na gabatar nake cewa da ku saduwar alkhairi.